To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
A daren Alhamis ɗin nan ake sa ran mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta gabatar da bayanin amsar tikitin zama 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat. Manyan jami'an Amurka sun gana da Dalai Lama a birnin New York. Ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce 'yancin ɗan adam na fuskantar barazana a ƙasar Sri Lanka.
To a cikin shirin namu na yanzu za mu kawo muku hira da wata 'yar Najeriya da ke zama birnin Chicago a nan Amurka game da babban taron jam'iyyar Democrat da za a kammala yau Alhamis, kamar yadda kuka ji a kanan labarai. Bayan haka za ku ji cewa yayin da gwamnatin jihar Zamfara da wasu 'yan siyasa ke ci gaba da tallafawa al'ummar yankin karamar hukumar Gumi a jihar da suka fuskanci ibtila'in ambaliyar ruwa, sanatan yankin Abdulaziz Yari ya yi alkawarin sake gina gidaje fiye da 5,000 da suka ruguje. To ko me mazauna yankin ke cewa game da tallafin?
Muna kira da wannan kwamiti wanda za su yi aikin nan su ji tsoron Allah domin su koma gina garin Gumi, saboda uwayensu na da ƙannansu da sauran ɗayansu na waɗanda abubuwan suka yawa, su kamanta gaskiya da adalci.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda a yau ya tattauna akan batun cutar dabiri da ake fama da ita a wasu ƙasashen Afirka. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A daren Alhamis ɗin nan ake sa ran mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta rufe babban taron ƙasa na jam'iyyar Democrat a yayin da za ta amince da tikitin jam'iyyar na tarihi a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa, da kuma yi amfani da damar da ta rage wajen yin kira ga miliyoyin magoya baya na mata ruwan ƙuri'u. Harris za ta baje manufofinta ga ƙasa a faifai da kuma fayyace cancantarta sama da zaɓen ɗan jam'iyyar Republican Donald Trump, da busa iska da ta fara kadawa a tsawon wata guda lokacin da shugaba Joe Biden ya kawo ƙarshen yaƙin neman sake zabensa, ya amince ta maye gurbin shi a babban tikitin na Democrat. Wani jami'in yaƙin neman zaɓen Harris da ya buƙaci a saka sunansa ya ce Harris na da mahimman abubuwa guda uku a cikin jawabin da wato da ke da mahimmancin gaske a cikin jawabinta. Za ta yi magana kan asalinta, yadda ta taso daga iyali masu matsakaicin ƙarfi, da bayar da kariya a matsayinta na mai gabatar da masu laifi, ƙarfin zuciya bisa kyakkyawan zato da hangen nesa da suka yi hannun riga da bakar aniyar Trump da ke kare wato da ke karan tsaye ga kishin ƙasa, cewar jami'in. A jiya Laraba manyan jami'an Amurka suka gana da Dalai Lama a birnin New York, cewar ma'aikatar cikin gidan Amurka, wata babbar ganawa kai tsaye da ba a saba ganin irin ta ba tsakanin Washington da shugaban addinin na Tibet. Dalai Laman, wanda Beijing ta bayyana a matsayin ɗan aware, ya gana da babban jami'i a ma'aikatar cikin gida Uzra Zeya da babban jami'in tsaron ƙasa a fadar White House Kelly Razzouk a birnin New York, inda ya kai ziyara domin ganin likita. A yayin ganawar, zai ya jaddada kudurin Amurka na inganta haƙoƙin ɗan adam ga al'ummar Tibet da mara baya ga ƙoƙarin kare martabar tarihi da harshe da al'adu da addinin da suka gada. Beijing dai ta riƙewa Tibet mara da kallon yankin a matsayin wani sashe da ke ƙarƙashin ikonta, tare da ayyana Dalai Laman, wanda ke rajin cikakken 'yanci ga al'ummar Tibet, a matsayin ɗan tawaye.
To kafin ku ji ƙarshen labaran duniya, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Alhamis ne za a kammala babban taron jam'iyyar Democrat, inda ake sa ran Kamala Harris, mataimakiyar shugaban Amurka, za ta amince da zama 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar. A jiya Laraba tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da wasu jigajigan jam'iyyar sun yi jawabin ƙarfafa goyon bayansu ga Ms. Harris. Ms. Joy Musa 'yar Najeriya ce da ke zama birnin Chicago a nan Amurka. A hirarta da Grace Alheri Abdu ta bayyana abubuwan da suka fi ɗaukar mata hankali a taron na jiya.
Jiya babban abin da ya ɗau hankali na shine lokacin da Bill Clinton ya shigo. Na ga ƙauna da soyayya da yadda suka yi ta ihu da ya shigo, ya nuna cewa ya yi aiki musu mai kyau kenan, because in mutum bai aiki ba, ba yanda soyayyan nan yana nan har yanzu. Kuma ya zo ne ya ƙarfafa mutane akan cewa su haɗa kansu su zaɓi ita Kamala da team a wannan zaɓe da yake gabatowa. Kuma abu ɗaya da ya faɗa, ya ce cewa shi ya tuna cewa ya fito daga humble background, watan ba wai ya fito gidan masu kuɗi ba, amma Amerika ya ba shi zarafi ya zama abin da ya zama. Ita ma Kamala haka, ita ma idan aka duba tarihinta, ita ma ta fito daga irin wannan yanayin ne. Kuma abu ɗaya kuma da ya faɗa, ya ce shi ya tuna ya yi aiki a McDonald's, kuma ita ma ta yi aiki a McDonald's, duka sun daɗe a lokacin da suke yara. So idan shi ita ta samo ta zama shugabar ƙasa, za ta zama na biyu da suka yi aiki a irin wannan wurin. Kawai su nuna mana cewa kowa ya fito daga wani wuri ne, kuma idan kowa ya samu zarafi sai iya zama har ya zama lamba one a shugabancin duniya. Ya sake maimaita musu cewa idan aka zaɓe su suka shiga gwamnati, za su yi ƙoƙari ne su bai da affordable health care, wato kowa ya samu lafiyan jiki ya iya biya, a rage kuɗin neman magani, za a bayar da gida da sauƙi dai, za a yi ƙoƙari dai a tallafa ma mutane yadda rayuwa sai zo musu da sauƙi.
Shi kuma mataimakin shugaban ƙasa a hukumance ya karɓi wannan takara da aka bashi. Me ya ɗauki hankalinki a jawabin nashi?
Eh, ya ce cewa shi da ita Kamala, idan aka ba su zarafi, shi zai yi musu aiki, domin shi yana da kwarewa, ya yi aiki a soja, ya zo ya yi koyarwa a makaranta, so shi ya yi tafiya da mutane a bangarori daban-daban, so shi ya gane menene damuwan mutane, kuma shi ya shirya ya yi aiki da su. Ko mutanen shi ma da suke Minnesota, da shike shine gwamnan su, shi ma ya kawo abubuwa daban-daban da ya tallafa musu, kuma shi ma yana so su haɗa hannu da Kamala idan suka samu su tallafa ma shi ma kowa jama'an Amerika gaba ɗaya.
Duk lokacin da aka yi, bayan an yi jawabai haka, akwai ba su kaɗai ba, akwai fitattun mutane a nan Amurka da suka hada da Oprah da suka yi jawabai a wannan taron na jiya. Bayan an yi jawabai haka, a kowace rana aka tashi taro, masu fashin baki sukan tattauna akan bayanan nan da aka yi. Me kika ji mutane ke cewa game da jawaban nan baki ɗaya da kuma yadda zai shafi takarar wannan jam'iyya?
Eh to, nawa a ganin shine wannan takarar sai zama kai da kai, domin kowa yana ƙoƙari ya sayar da nashi ɓangaren. So yanzu dai ba zai zo da sauƙi ba, ba wanda sai cewa eh gashi nan dai, gashi nan dai, da shike ana su polls, wani lokaci a ce a'a, shi Trump ne yake leading, wani lokaci a ce ita Kamala ne, amma ana ƙoƙari ne a gani yaya ne za a ci nasara a ƙarshen ta. Yanzu dai kowa yana ƙoƙari, su kamar su 'yan Democrat sun ce cewa mutanen su kowa ya fita ya je ya giggiya ma mutane a convincing nasu yanda za su zaɓe ta, because su a ganin su ita tafi Trump. Abin dai gashi nan dai, amma suna nan bi kai da kai.
A gaida Grace Alheri Abdu da ta yi hirar da Miss Joy Musa wadda ke zama birnin Chicago a nan Amurka. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A ran Alhamis ɗin nan ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce manyan al'amura da suka jibi 'yanci na fuskantar barazana a ƙasar Sri Lanka a yayin da ƙasar ke aza ƙaimi wajen zaɓen sabon shugaban ƙasa a watan Satumba. Wani rahoto da ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya wallafa a ranar Alhamis ɗin nan ya jaddada cewa Sri Lanka, wadda za ta gudanar zaɓen farko na shugaban ƙasa tun bayan farfadowa daga matsalar tattalin arziki, ba ta yi gyara ko sauye-sauye ga tsarin kare haƙƙin ɗan adam ba, duk kuwa da shan alwashin yin hakan da ta yi. Mai.
Maimakon hakan ma sai ta bullo da dokoki a shekarar 2023 da suka ba da gagarumar dama da iko ga jami'an tsaro, tare da tsuke 'yancin faɗin albarkacin baki da bayyana ra'ayi ko kuma haɗuwa a wuri guda. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya faɗa cikin wata sanarwa cewa lamarin na da matuƙar damuwa ganin ƙasar na cika wato na shiga cikin muhimmin lokaci na gab da zaɓe. A ranar Alhamis ɗin nan 'yan sanda a Pakistan suka ce an kashe yara 'yan makaranta biyu, wasu shida suka jikkata yayin da 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata motar da ke ɗauke da yaran zuwa makaranta a yankin gabashin Punjab. 'Yan sanda da ma'aikatan ceto sun ce an kai harin ne a farkon ranar Alhamis ɗin nan a birnin Attock na yankin Dairi. Suka ce ana kyautata zaton an hari direban motar ne, wanda shi ma yana cikin waɗanda suka samu rauni a harin. An kuma imanin 'yan bindigar da suka arce daga wurin na da wata jiƙaƙƙiya ne tsakaninsu da direban motar. Tuni dai 'yan sanda suka kaddamar da neman waɗanda ake zargi. Jami'an sun bayyana cewa biyu daga cikin waɗanda aka kashe ɗin yara ne mata ƙanana 'yan shekaru 10 da kuma 11, sai sauran yara biyar da suka ji rauni da kusan shekarunsu guda.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Al'ummar garin Gumi a jihar Zamfara da ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu na ci gaba da samun tallafi daga hukumomin gwamnati da wasu 'yan siyasa. Sanatan da ke wakiltar yankin kuma tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari Abubakar ya sanar da cewa zai sake gina gidaje sama da 5,000 da suka ruguje sakamakon iftila'in. Wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello Kaura ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Gusau.
'Yan siyasa da sauran masu aikin tawalo na ci gaba da yin tururuwa zuwa a garin Gumi na jihar Zamfara, garin da ambaliyar ruwa ta laƙume dubban gidaje, domin jaje da ba da tallafi ga al'ummar garin. Ana dai baiwa al'ummar tallafin kuɗaɗe da kayan abinci da kayan gini da sauran ababen da ake amfani da su a yau da kullum. Tallafin na baya-bayan nan da ya ɗau hankalin al'ummar shine tallafin da sanatan da ke wakiltar yankin na Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari, ya baiwa al'ummar tabbacin zai bayar na gina dukkanin gidajen da suka ruguje sanadiyar ambaliyar ruwan da kuma bara tallafin kayan abinci tirela 15 da barguna da katifu da zai bawa ɗaukacin al'ummar da ambaliyar ta shafa.
Kwaro wannan al'amari na turo kwamiti sun zo domin su yi jaje, na zata abin ɗan ƙarami ne. To amma da yadda aka kai mana rahoton cewa ga yadda matsalar take, so ya zama wajibi gare ni in zo in isar da wannan jajen da kaina, sannan kuma in ja hankalin 'yan uwana na Gumi bisa ga sabuwar rayuwa wadda za mu fuskanta nan gaba da 'yan kwanaki kaɗan insha Allah. Da zarar kwamitin ƙara aiki, za a ci gaba da aiki a engaging ɗin al'umma ganin cewa an koma gina Gumi sabuwa in Allah ya.
To sai dai al'ummar yankin sun yi fata da roƙo ga kwamitin da zai yi aikin ba da tallafin da su tabbatar da waɗanda abun ya shafa ne kawai za su amfana tallafin. Kar a yi abin da ake kira rijiya ta bayar guga ta hana.
Kana magana da Shehu Muhammad. Muna kira da wannan kwamiti wanda za su yi aikin nan su ji tsoron Allah domin su koma gina garin Gumi saboda uwayensu na da ƙannansu da sauran ɗayansu na waɗanda abubuwan suka yawa, su kamanta gaskiya da adalci.
A sunana Muhammad Awal Abubakar. A hakikanin gaskiya shigowar shehi ya sa al'ummar garin Gumi farin ciki sosai wanda bai misaltuwa. Ta sanadiyar hakan, aikin da ma ya ba su a kwanaki 2 da suka gabata na tantance gidajen da Allah ya jarabta da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa, shi yasa mutane ba su ɗauke shi da wasa ba. Da an ce aikin shehi ne, za ka kowa na ƙoƙarin ganin cewa an sa shi.
Ita kuwa jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, ta bakin mai magana da yawunta Alhaji Halliru Andi, ya yi lalle marhabin da tallafin da sanatan ya bayar, duk da cewa sanatan ya fito daga jam'iyyar adawa ta APC a jihar ta Zamfara.
Ai da muka ji ziyarar mun yi murna ƙwarai da gaske, saboda ita Zamfara ta kowa da kuma gina al'umma aikin kowa da kowa ne, da mai shi da mara shi. Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wannan lokacin zaman tana cikin mazaɓashi, komi ya masu bai yi yawa ba, kuma ba abun mamaki ba ne. A jam'iyyance da gwamnatance mun murna da Allah ya kawo ma wannan al'umma irin wanga ɗauki.
Tun da farko dai sai da sarkin mafaran Gumi Alhaji Lawal Hassan ya bayyana godiya da jin daɗi a madadin al'ummar masarautar bisa samun tallafin da Sanata Abdulaziz Yari da sauran masu ba da tallafin suka aika da shi a masarautar. Ya yi wannan bayanin ne a lokacin da Sanata Abdulaziz Yari ya ziyarci fadarsa Domin kai ziyarar ganin da ido dangane da ibtila'in da ya faru a masarautar ta Gumi. Kimanin gidaje dai sama da 5,000 ne aka bayyana cewa sun ruguje a garin na Gumi da kewaye sanadiyar ambaliyar ruwan. Gwamnan jihar Dauda Lawal da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da wani ɗan siyasa Muktar Shehu Kuguna duka sun aike da karfar tawaga daban-daban zuwa garin na Gumi domin jajanta al'ummar da kuma ba da nasu tallafi domin rage wa al'ummar ɗin halin da suke ciki. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazzaq Bello Kaura, Muryar Amurka, daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulrazak Bello Kaura, to har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki, tare da ni Hauwa Umar. Ci gaba da yaduwar kyandar biri a nahiyar Afirka ya zama abin damuwa, musamman ga hukumomin lafiya na duniya. Tun a ranar 13 ga watan Agustan nan hukumar kare yaduwar cutuka ta Afirka ta ayyana cutar a matsayin annoba a nahiyar. Biyo bayan haka kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta ayyana cutar a matsayin annoba a duniya. A Najeriya kuma hukumar kare yaduwar cutuka NCDC ta sanar da cewa mutum 788 ake zargin sun kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da cewa mutum 39 sun kamu da cutar, duk da cewa ba a samu rahoton mutuwa ba sanadiyar cutar. A ƙoƙarin da Najeriya ke yi na daƙile yaduwar cutar ƙyandar biri, ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ya ce hukumar lafiya tare da haɗin gwiwar hukumar NCDC sun tsaurara matakan sa ido a hanyoyin shiga ƙasar saboda barazanar cutar ta ƙyandar biri. Shin menene cutar mpox ko ƙyandar biri? Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi ya yi ƙarin bayani.
Wannan cuta ne na orthopox virus, ko kuma daga family na orthopox virus, kuma is an enveloped double stranded DNA. Wannan irin siffa ne na cuta na viruses ɗin, saboda muna nan da su kala-kala, iri-iri. Shi specifically mpox ɗin nan na enveloped double stranded DNA ne, wanda is a zoonotic form of infection. Wato cuta ne wanda aka fara samun shi daga dabbobi, specifically monkey, daga sunan wato dabba kenan na biri. Amma ba shi yake nufin zallan wannan birin bane yake ɗauke da wannan cutan ko kuma yake watsa wannan cutan, but rather shine ya fara kamuwa da wannan cutan, wanda har ya fara bazawa wa sauran dabbobi, da ya kasance cewa kuma har ya zo ya kamu da mutane. Bincike ya tabbatar da cewa an fi kamuwa da shi ne ko kuma ya fi yawa ne a nahiyar Afirka ta tsakiya tare da kuma nahiyar Afirka ta yamma. Bincike ya ƙara tabbatarwa da cewa ba zallan waɗannan ƙasashe na Afirka ba ne, har da waɗansu daga cikin ƙasashe na duniya ya fara fuskantar kamuwa da su, amma ba duka ba. Wannan cutan da a likitance ana ɗaukan shi ne a matsayin epidemic. Cuta ne wanda ya kasance ya fara kama gurare da yawa a duniya, amma ba duka duniya gabaki ɗaya ba. A madadin a kira shi pandemic irin su coronavirus, wanda ya kasance ya kama kusan kowane ƙasa a duniya shekara kamar 4 da ya wuce, wannan shi ba pandemic ba ne, but rather epidemic ne. Wato ya kama ƙasashe sama da 10 zuwa kusan 15 akalla, daban-daban daban, amma kuma bai kama ƙasashen duniya gabaki ɗaya ba. Sai dai in aka yi wasa ba a bashi kulawa da ya kamata ba, ba abun mamaki ba ne ya dawo pandemic din shi ma.
Ta yaya ake kamuwa ko kuma cin karo da wannan cutar?
Da farko dai ana kamuwa da shi daga dabbobi, kama daga biri ne ko kuma irin dabbobi na daji, musamman wanda suke yin farauta. In suka je suka kama irin wannan dabbobin suna da irin wannan cuta na mpox ɗin nan, sai kuma ba a dafa su da kyau ba, sai aka zo ko kuma aka gasa su, ko kuma ba su samu sun dafu yadda ya cancanta da wannan cutan shi ma ya riga da ya mutu ba. Na biyu, akan same shi ne yayin da wani dabba ya ciza mutum, musamman in wannan dabban yana ɗauke da wannan cuta na mpox ɗin nan ko kuma ƙyandan biri, ko kuma ya kasance ya yagune shi, ko kuma alal misali ya cije shi, ko kuma ya ƙwarzane shi. In dai har ya kasance an zo an samu injury ko kuma ciwo a inda wannan dabban ya ma wannan mutumin illa, so ba abun mamaki ba ne a iya ɗaukan wannan cuta na mpox ko kuma ƙyandan biri. Na gaba, akan same shi ga mutumin da shi kanshi ya kamu daga cutan daga wani mutumi, musamman ga mutanen da suka ci irin wa'innan namukan dajin da muka faɗa wanda ba su nuna ba, ko kuma ya kasance sun je sun ɗauko wannan cutan a wani guri daban, sai su zo suka fara watsawa al'umma. Wannan kuma ta kama daga alal misali zufan da za su iya yi, ko kuma ya kasance cewa duk abin da suka taɓa na kayan Sawa ne, na bargo ne, na tawul ne na wanka, na soso ne alal misali, na hula ne, na wato ainihin safa ne, na himar ne, in dai kasance cewa wani ruwa a jikinsu ya fito ya taɓa wannan abin, sai mutum ya zo ya saka, to ba abun mamaki ba ne wannan mutumin da ya saka shi ma zai fi sauƙi da kuma saurin kamuwa da wannan cutar. Haka ma kuma ana iya kamuwa da wannan cutar yayin sumbatan wanda yake da wannan cutar ko kuma gurin saduwa. Ko sai dai kawai ba gama tabbatarwa ba ruwan mani yana iya causing irin wa'annan problem ɗin ko ba iya causing ɗin shi. Haka ma kuma musamman ga uwa da take iya shayar da jariri, in ta kasance tana ɗauke da wannan cuta, so ba abun mamaki ba ne ta wannan ruwan nono da take shayar da shi ɗin shi ma zai iya kamuwa da wannan cuta na ƙyandan biri. Sai sa ake ba da shawari, to yana da kyau a dakata da shayarwa na wani tsawon lokacin da har sai an tabbata ta samu lafiya kafin ta iya ba wato ainihin jaririn ta wannan nonon. Akan samu daga uwan da take da ciki.